Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Auwal King Abdulaziz. A ranar 8 ga Satumba shekara ta 2002, ɗaliban Jami'ar Bayero a Kano suka gudanar da zanga-zanga don nuna fushinsu bisa kisan abokan karatunsu da masu motoci suke yi. Masu zanga-zangar sun ce cikin watanni 3, direbobi masu gudun ganganci sun kashe ɗaliban jami'ar guda biyar. Na baya-bayan nan shine wani ɗalibi mai karantar aikin akanta da binciken kuɗi. A rana irin ta yau, 8 ga Satumbar 2002, ɗaliban suka fito suna rera waƙoƙin gwagwarmaya kan titin BUK Road, hakan ya hana zirga-zirgar ababen hawa a titin. Shugaban ƙungiyar ɗaliban jami'ar a wancan lokaci, Usman Musa Rano, ya ce ba za su ci gaba da yin shiru ana salwantar da rayukansu sanadiyyar tuƙin ganganci ba, kuma gwamnati ta ƙi ɗaukar matakan hana faruwar hakan. Kazalika ɗaliban sun buƙaci gwamnati da tabbatar da ta sanya fitilar ba da hannu da kuma gina gadar tsallaka titi cikin gaggawa akan wannan hanya. Idan hakan bata samu ba, ba su da wani zaɓi da ya rage su rufe BUK Road ɗin ɗungurungum. Shugaban sashen kula da harkokin ɗaliban jami'ar na wancan lokaci, Farfesa Muhammad Badmus, ya ce hukumar jami'ar za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar. An dai jibge 'yan sandan kwantar da tarzoma a yayin zanga-zangar domin tabbatar da zanga-zangar ba ta sauya zuwa tashin hankali ba. Mai magana da yawun jami'ar a wancan lokaci, Mustapha Zaharaddin, ya ce hukumomin makarantar sun kaɗu da faruwar al'amarin yayin da suka aika saƙon ta'aziyar su ga iyalan mamacin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Auwal King Abdulaziz ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.